To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa bayan wannan ɗan gajeren hutu na rabin lokaci a cikin shirin naku wanda muke gabatar muku shi daga wannan tasha ta Wisal Hausa TV mai taken Ni da Iyalina, tare da bakon shirin naku da kuka saba gani a wannan zaure, wato Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano. To Allah shiga ta malam. Mun ji bayanai akan cewa littattafan tafsiri ma ɗaya ne daga cikin tushe da ake komawa domin neman abubuwan da suka shafi tarbiyya.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
To wane kuma rukuni na littattafai ko in ce wacce gaba ce ta gaba bayan su littattafan tafsiri ɗin?
Ka ga dama tafsiri yana da alaƙa da Ƙur'ani. To sai mu zo kuma rukunin hadisai.
Na'am.
Na ma littattafan da suke sharhin hadisai.
Yawwa, tunda a can ma mun yi bayanin Qur'ani da hadisi. Yawwa.
Su kuma ga suna da alaƙa da wancan tushe na biyu shine hadisi.
Hadisi da kyau.
Shi ma ba sai mun maimaita bayani mai yawa na cewa ya za a fa'idanta da su ta ɓangaren karanta wannan hadisan ba. Kamar abin da muka faɗa game da Ƙur'ani, shi ma za mu faɗa a nan.
Na'am. Mm. Na'am.
Cewa malaman nan da suka yi sharhin hadisan nan da yawansu idan suka zo bayanin irin hadisan da muka faɗa, suna fito da bayanai masu yawa.
Na'am. Mm.
Yawwa, na abin da ya shafi irin waɗannan hadisai.
Da kyau.
Ai kaga a shirinmu da ya gabata mun faɗi rukuni-rukuni na hadisai da ake nemo waɗannan fa'idoji a cikinsu.
Mm. Sosai sosai mun faɗa.
To waɗannan rukunin waɗannan hadisan, amma mutum bai gani yana iya duba YouTube ɗin ya ji wannan rukunan.
Mm.
Yawwa, to sai kuma ya zo ya ainihin ya ga sharhin hadisan.
Na'am.
To akwai littattafai na sharhin hadisai masu tarin yawa.
Eh.
Shi ma dai a iya sani na babu wani littafi da ya haɗa waɗannan hadisai ya yi bayanin su.
Ya masu shiri na musamman.
Sai dai ta mahangar fiƙihu za mu zo kansu.
Da kyau.
To amma wannan ma yana da matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata
Mm. Mm.
iyaye da masu sauraro da malaman makaranta su fahimci cewa duk wani abin da za a yi maka irin wannan shirin da malamai da makamantansu fa taya ka suke.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Asali aikinka ne.
Aikinka ne, aikinka ne.
Mm.
Kar ka ɗora wani laifi ka ce wane bai ba.
Mm.
Ai yanzu ba mutum yana fita ya samu abu, ya nemo abinci ba da iyalinsa su ci, ya zauna wani nemo masa mana.
Gaskiya ne. Ba zai yiwu ai.
Ko kuma mutum ya iya ya gina gida, ko ya iya kama haya, ko ya iya roƙi a taimaka masa inda zai zauna, ya zauna ya ce ai ba a kawo masa ba.
Ko je ya nemi auren ma kansa ai.
Yawwa.
Kawai harkar tarbiyya kaga auren shi yake nemowa.
To ka gani, ko ya iya sa kaya ya bar kowa na a gidansa tsirara ya ce ai mutane ba su kawo masa ba.
Mm. Mm.
Haka wannan ai ba mai hankali da zai karɓi wannan. Na haka wannan aikin ginshiki ne, muhimmi ne na rayuwarmu.
Gaskiya ne.
Kada ka riƙa jiran wai wane bai ba, ai duk malamai ne ba su ba, ai wane ne ba su ba.
Mm.
Wannan aikin ka ne, duk wanda ya yaƙi kuma sarki ya taya.
Gaskiya ne. Sosai.
Ko kai ne sarkin wannan harkar, kuma ce aka ni da iyalina, kai da iyalinka.
Mm. Haka ake cewa. Gaskiya ne. Mm.
Na haka nan kada mutum ya yaudari kansa ya riƙa ganin wani bai masa aiki ba.
Kuma shi yasa nan ma ya faɗa cewa kullukum ra'in wa mas'ulun.
Kullukum kai yayi magana akai, kai yayi adiresin kai tsaye.
Ƙwarai kuwa. Kowa kai ne mas'ul. Mm.
Yawwa, to don haka nan kada mutum ya aha, in kana tuna akwai wanda na taɓa faɗa wani misali da na ce me yasa abubuwa suke taɓarɓara irin wannan, wani ya ce wa duk laifin gwamnati ne.
Mm. Nauyin a wuyanka yake. Mm. Mm.
To kaga haɗarin irin wannan amsar shine lokacin da mutum yake ganin wani kuskure ba nasa ba ne, na wani ne, ko aikinsa da ya kamata yi wani ne ya kamata yi, to fa ba zai aikin ba, kuma zai ta ganin laifin mutane har sai lokaci abubuwa sun zo sun kwaɓe, sannan kuma ya fargajaji, wanda kuma ga wannan ba zai amfani ba.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Don haka nan muna jan hankali kan cewa kamar yadda kullum wasu za su karanta jarida, wasu za su kalli fim, wasu za su yi abin da ba shi da wani amfani yadda ya kamata.
Mm. Mm. Sosai.
To waɗannan abubuwan in muka faɗa, in dai ka san kana da ido, to lallai ka samu kaɗan wannan. In ba baka da idon na wannan na karanta, ka je ka nemi ilimi mana.
Gaskiya ne. Ka je ka nema. Gaskiya ne.
Abin da ake nema a rayuwar nan, ilimin nan ginshiki ne.
Mm.
Yana da kyau kai da kanka ko da yake zaka zauna a darasi a faɗa, to yana da kyau kai ma ya zamana kana iya samuwa kai tsaye.
Mm. Gaskiya ne. Kuma dai yanda ka faɗa malam, mutum dai fa ya gamsu cewa aikinsa ne, wajibinsa ne, to ya san yadda zai nemo.
Zai san zai yawwa, yawwa.
Eh, in dai ya gamsu cewa wajibinsa ne, ya san yadda zai nemo. To malam, ƙara mana bayani akan su littattafan da suka yi yawa sharhin hadisai.
To kamar littafan hadisin su ma suna da yawa gaskiya.
Yawwa.
Suna da yawa.
Mm.
To kamar Fathul Bari, ina ƙoƙarin ya faɗi littattafan da kawai ko ina ka je za ka samu.
Na'am.
Za ka samu a kasuwa, za ka samu a library, za ka samu a intanet da sauransu.
Eh. Eh.
Kuma irin su Fathul Bari manyan littattafai ne wanda kusan duk abin da kake buƙata na irin wannan za ka samu.
Sanannu. Mm.
To sharhin wa'annan hadisan sai ka duba irin su Fathul Bari, yawwa, irin su Al-Minhaj na sharhin Imam Muslim na An-Nawawi, yana kakkawo abubuwa da yawa irin wannan.
Mm. Mm. Da kyau. Mm. Na Nawawi. Na'am. Eh. Mm.
Kuma daga cikin fa'idar su irin waɗannan littattafan na hadisin, sharhin hadisi da kuma nau'in na tafsiri, suna yin abubuwa ɓangarori guda biyu da muka yi magana a kai, wanda cewa a tarbiyya waɗannan ɓangarorin ake kula.
Mm. Mhm. Na'am. Aha.
Ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukunce da ɓangaren abin da ya shafi shawarwari na yadda za a gina iyalin.
Da kyau. Da kyau.
Tunda ai baka manta mun yi magana cewa akwai magana da ya shafi hukunci na fiƙihu, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza.
Eh. Mm. Eh.
Yawwa, kamar misali a zo a ce me hukuncin a koya wa yaro ko a umarci yaro da ya sallah in ya kai shekara 7, me hukuncin sa a fiƙihu.
Misali a ce, eh, a hukunce mai hukuncinsa.
Kaga wannan yana da alaka da shi mahaifin.
To kuma sai a zo a ce menene fa'idar da yaro zai samu idan yana yin sallah.
Da kyau.
Yawwa, to ka gani?
Da kuma me shawara da za a bayar yadda za a koya wa yaro sallah.
Yawwa, to wannan.
Duk wani ɓangaren tarbiyya ne shi kuma.
To za ga suna magana akan wannan.
To masha Allah.
To da sharhin Sahih Muslim yana da kyau sosai.
Mm. Mm.
Sannan kuma Ibn Rajab shi ma da littattafai haka da aka hada a cikin majmu' nasa, wato littattafai da aka ƙanana da ya rubuta aka hada su guri guda, da kuma sharhinsa Fathul Bari, tunda shi ma yana da sharhi Fathul Bari, amma dai ba duka aka samu ba.
Mm. Eh.
To iya wanda aka samu a hannu wanda aka buga, to shi ma in aka duba za a ga abubuwa da yawa insha Allah ta'ala.
Mm. Mm. Irin waɗannan bayanan. Mm. Da kyau.
Sannan kuma Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, tunda shi Al'adabul Mufrad dama kusan ya tattara hadisai da yawa irin waɗannan.
Na'am. Bukhari. Mm.
Afwan, ɗazu na ce ban san wani littafi da ya tattara da daga cikin wannan hadisan ba. To gaskiya za mu iya ɗaukan Al'adabul Mufrad a matsayin ya yi ɓangare mai yawa na wannan aikin, don waɗannan hadisai ne ya ɗauka da yawa cikin irin waɗannan na adab.
Mm. Mm. Tunda ya ɗauki adab gaba ɗaya. Mm.
Yawwa, to kaga shi ma wannan hadisin
Sai da ƙila shi za a ce ba wai yayi dan tarbiyyar yara ba ne, kawai dai umuman dan adab ne da suka shafi kowa.
ba na tarbiyyar yara ba ne, amma akwai hadisan adab ne amma. To akwai aha, to akwai sharhohin Adabul Mufrad kamar irin su Fadlullahi Samad.
Eh, amma dai ya shafi yara ma da yawa. Mm.
To su ma za ga idan aka zo bayanin waɗannan hadisan suna ɗan faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi wannan.
Mm. Eh. Mm. Da kyau.
To ina ga waɗannan ma sun wadatar, amma dai duk littafi wanda yake na hadisi wanda yake ya shafi wannan ɓangaren, akwai Jawami'ul Akhbar ma na Abdurrahman Sa'adi.
Mm. Mhm. Mm.
To sharhin waɗannan hadisan har su Arba'un Nawawiya ɗin nan, yanzu in zaka ɗau hadisin ya gulam, afwan, hadisin yawa ya gulam inni u'allimuka kalimat, in kaga sharhin da malamai suka yi da abubuwan da suka fito da shi a wannan yana da yawa sosai.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To da irin waɗannan hadisan ko shi Arba'una aka duba za a gani da yawa sosai.
Na ko sharhin shi Arba'un aka duba irin na Ibn Rajab kenan, akwai bayanai a ciki da yawa.
Ina tuna wani daga cikin malamai magabata, ko Imamu Nawawi ne na manta, yake cewa hadisin ya aba Umair ma fa'alan nughair, wannan hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa wannan yaron wasa saboda tsuntsunsa ya mutu, ya ce akwai fa'idoji sun kai 50 ko sama da haka da ake amfanuwa da su a cikin wannan hadisin.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Mm. Mm. Eh. Eh. To. Wannan hadisin. To.
Ka gani?
Mm.
Sannan kuma ka kama hadisin Abi Dhar,
Mm.
abi wannan hadisin
Kisan Ummu Dhar'a.
Ummu Zar, afwan, hadisin Ummu Zar da Abi Zar, Ummu Zar da Abu Zar.
Eh, okay. Wanda Nana Aisha take ba.
Yawa, to kaga hadisi ne mai tsawo, hadisin Abu Zar da Ummu Zar hadisi ne mai tsawo da ya ƙunshi labaran mata da to in ka duba sharikan wannan hadisin to ai zaka ga yadda zaka zama da iyalinka sosai abubuwa.
Ah, mm. Mm. Wanda Nana Aisha take ba labarin. Eh, gaskiya ne. Bai har littafi ma an ware daban aka yi sharhin sa wannan.
Yawwa, to duk irin waɗannan kada a ce sai kawai littafin da yake ya ɗau hadisai gaba ɗaya ya sharhin su.
Mm. Na'am.
A irin waɗannan hadisan duk inda ka samu wasu irin waɗannan malaman da muka faɗa sun yi magana akai, to sai ka duba ka gani insha Allah ta'ala.
Mm. Sai a duba su. Mm. To masha Allah.
Yawwa, eh.
To ya kyau malam, bari mu shiga rukuni na gaba tunda dai muna so mu kammala duka rukuni a wannan zaman ya yiwu. Shine banda sharhin wannan tafsirai da kuma sharhin hadisai.
Yawwa.
To waɗanne littafai ne kuma kake ganin su ma ya kamata a ce an koma gare su lokacin da ake neman bayani akan tarbiyya?
To sai littafan fiqh kuma.
Yawwa.
Asalin dai littattafan abin da muka faɗa cewa tushen da kake samu abubuwan ka na addini nan za ka samu littattafan fiqh.
Mm. Su ma dai. Mm. Eh.
Ai akwai babuka masu zaman kansu a fiqhun musulunci wanda kawai mu'amala suke da wannan.
Mm. Gaskiya ne.
Kaga akwai kitabun nikah, duk magana yake ta aure, da mun faɗa a can akwai hadisan nikah.
Mm. Mm.
Akwai kitabun talaq wanda shi ma dai yana magana akan saki da shauransu.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan akwai kitabun rada'a, harka ta shayarwa, a faɗi hukunce hukunci.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Akwai kitabul hadana ko na reno, kaga shi ma wannan babi ne mai zaman kansa.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mai zaman kansa. Gaskiya ne.
Sannan ana kawo babul ishra, ana kawowa.
Mm. Ƙwarai.
To kaga duk waɗannan littattafai ne waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci da suke bayanin irin waɗannan abubuwa.
Yanda za a zauna da iyalai. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma musamman littattafan Malikiya suna da wani babi da suke ce masa kitabul jami'.
Eh. Na'am.
Yawanci zaka ga a ƙarshen littattafan fiqh na Malikiya, littattafai matsakaita da manya, za ga akwai kitabul jami', ma'ana littattafai da ya haɗa adab da yawa wanda da yawa suna magana wani ɓangare na suna magana akan irin wannan.
Eh, sai a yi kitabul jami. Eh, wanda ke tattara abubuwa. Eh. Gaskiya ne.
Ina tana al-Kafi fi fiqh ahli Madina na Ibn Abdul Barr Namari.
Na'am. Mm.
To akwai kitabul jami' ɗinsa, har ma an mai da shi daban, an buga shi ɗan ƙarami ne, baka ga abubuwan da ya faɗa a ciki ba.
Na'am. Da tattara abubuwa. Mm.
To kaga wannan ma duk wasu ɓangarori da za mu dudduba su da suka shafi wannan.
Mm. Duk suna da alaƙa da abin da ya shafi tarbiyya ɗin.
Yawwa, yawwa. To kaga idan aka zo magana akan hadana, waye zai ɗau yaro, waye ba zai ɗau an, to duk wannan hukunce hukunce.
Mm. Musamman ɓangaren hukunce-hukunce da kai magana. Cewa tunda ɓangare biyu ne, hukunce-hukunce da kuma.
Yawwa, aha. Sannan kuma da ayatul mawarith, ayoyin gado ma.
Mm. Da kyau.
Yawwa, To ayoyin gado su ma duka akwai wannan.
Su ma duk.
A tafsiri ma za mu iya faɗa cewa yana daga cikin rukunin ayoyi, ko da yake ban faɗi wannan a matsayin rukuni mai zaman kansa ba. To amma duk wannan a babin fiƙihu da ana tattauna akan wannan.
Mm. Mm.
Kaga kuma ana magana akan wajen haihuwa, wajen abin da ya shafi hukunce-hukuncen maulud da makamantansu, komai har abin da ya shafi jana'iza ma ta yaro ai duk akwai.
Mm. Mm.
To duka wannan babukan na fiƙihu to za ka ga suna maida suna magana akan wannan, kuma inda aka fi samun bayanai ne na hukunce-hukunce.
Duk za a iya koma. Mm.
Tun da mun faɗi cewa abin biyu ne, akwai ɓangaren hukunci, akwai ɓangaren shawarwari na tarbiyyar da ake buƙata.
Eh. Mm. Gaskiya da haka su waɗannan littattafan fiƙihu sun fi ba da ƙarfi wajen ɓangaren hukunce-hukunce.
Sun fi ba da ƙarfi wajen hukunce-hukunce.
To su ma akwai wani ɗan littafi mai sauƙin samu ƙarami wanda kake ganin malam cewa ya fi kula da wannan janibin da mutane za su iya fa'idanta da shi sosai.
To amma gaskiya manyan littattafai ne.
Tunda yawanci manyan littafai ne yawanci. Mm.
To amma kamar yadda na riga na faɗa, duk wannan babin in dai littafi ne na fiƙihu akwai irin waɗannan babukan na hadana, kamar irin su Risalatu bin Abi Zaid, haka littattafai ne matsakaita, akwai su.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Muktasar yayi ɗan tsauri haka ba kowa zai iya karanta ba, amma ko irin su littattafan fiƙihu amma na sharhin hadisi irin Nail Autar, irin su Subulus Salam, wannan littattafai ne suke magana akan hadisai amma na ahkam.
Mm. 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 Eh,
Shi littattafan fiƙihu ne amma ta ɓangaren mahangar hadisi.
na gane.
To wa'annan kuma duk littattafan da suke a ƙasa wanda yawancin sosai ɗaliban ilimi suka iya karantawa haka, manya irin su Ashalul Madarik da makamantansu.
Mm. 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 Na gane. Mhm.
To amma dai akwai littattafai na zamani da aka yi na fiƙihun wanda dai inda za su taɓa wa'annan babukan to dole za su yi magana akan wannan ɓangare.
Mm. Gaskiya. To ba laifi malam. To ina ga za mu iya shiga rukuni na gaba daga cikin rukunan da ka faɗa malam. Ko in ce wannan tushe da ka faɗa ce ana samun tarbiyya daga ci. Ka yi bayanin cewa daga cikin abin da mutum zai koma don ya samu tarbiyya, tarihin magabata da kuma wasu rubuce-rubuce da suka yi na musamman akan wannan ɓangaren. To ban san ta yaya mutum zai fa'idanta da ilimin tarbiyya a wannan janibin shi kuma.
To gaskiya shi tarihin magabata kama daga sahabbai zuwa ƙasa ko kama daga annabawa zuwa ƙasa, amma tunda mun yi magana akan annabawa a ayoyi, mu ce kama daga sahabbai zuwa tabi'ai zuwa tabi'in da manyan malamai na musulunci.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Zuwa. Mhm.
Wannan shine kusan babban jarin da malamin tarbiyya yake da shi, inda zai je ya samo misalai a aikace na abubuwan da suka faru tsakanin 'ya'ya da iyayensu.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan bayanin sa yana da matuƙar faɗin gaske, kuma gaskiya ba shiri ɗaya za a yi ba, ba biyu ba uku ba a kansa.
Mm. Mm. To.
Yauwa, domin akwai wani ɗan rubuce-rubuce da nake da shi a majallar iyali.
Mm.
Akwai majallar iyali, wala Allah insha Allah ta'ala masu kallon da sauraron mu sa fara neman ta, ana rubuce-rubuce irin wannan akai.
Eh. To. Za su iya bibiyar ta insha Allah. To masha.
Gidajen manya sunansa.
To.
Gidajen manya.
Shi ma'ana wani ɓangare ne a cikin mujallar iyalin da wannan suna.
Eh, ɓangare a cikin majallar iyali.
Mm.
Gidajen manya sai a ɗauko gidajen da suka ci nasara a cikin rayuwar magabata, sai a faɗi ga wani abin da ya faru, gashi gashi gashi, kai kuma mai ka fa'idanta da shi a ciki.
Mm. Mm. Na gane da kyau.
To wannan shine fa'idarsa.
Mm.
Duk littattafan da suka rubuta siyar, kamar irin su Siyar A'lamin Nubala, za ga sun kawo tarihi da yawa na yawancin bayan Allah da muke alfahari da su a wannan addini.
Eh. Eh. Mhm. Mm. Mm.
To sai ka ga abubuwa da yawa, misalai na yadda abubuwan nan suke.
Mm. Eh.
Haka nan fitattun malamai an rubuta wato tarihinsu su kaɗai, kamar misali irin su Imam Bukhari, Muslim, Tirmidhi, irin su Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Sheikhul Islam bin Taymiyya.
Mm. Mm. Imam Malik. Mm. Mm.
Duk waɗannan malaman da kuma ƙasa-ƙasa za a ga ana rubuta tarihinsu su kaɗai, kuma sai ka ji an yi bayanin yarintarsu da kuma gidansu tun yadda suka taso.
Mm. Mm.
To sai ka ga irin matakan da aka ɗauka wajen tabbatar da su akan wannan turba.
Na gane. Wanda galibi tarbiyya mai kyau ce ta sa suka zama manyan mutane kamar da ake ganin su.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To malam, kamar yadda su ma a Qur'anin da hadisi ai ba duka ayoyi muka ɗauka muka yi sharhi muka yi fassara duka ba, misalai ne muka ɗan ba da. To shi ma na ga wannan zai kyau mu ɗan ba da misali ɗaya biyu lokacin da aka samu damar da za a yi tafsili a kawo sharhi mai tsayi.
To wallahi misalan suna da yawa, amma dai daga cikin yanzu misali Al-Imam al-Bukhari maraya ya tashi, Al-Imam Shafi'i maraya ya tashi, Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wa'annan ukun duk marayu ne.
Eh, ko ɗaya biyu dai haka da mutane su fahimci me muke nufi da cewa si tarihin magabata. Mm. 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 Mhm.
Kaga mu a cikin al'ummar mu maraya ba shi da gata, ba shi da galihun da zai ma ci abin da yake na kirki, ballantana har ya zamana ya zama gwarzo wanda al'ummar duniya take alfahari da shi.
Mm.
To kawai sai mu duba tarjamar Imam al-Bukhari, ya aka yi mahaifiyarsa ta ɗau wannan matakin har ya zama kenan a hannun mace ya tashi, a hannun mace ya tashi, maraya ya tashi, wani mataki ta ɗauka?
Gaskiya ne. Mm. Eh, wannan shine ma'anar cewa maraya tashi ɗin. Mm. Mhm.
Babar Imam Shafi'i Wani mataki ta ɗauka. An ce babu Imamu Shafi'i tana goya shi ta je da shi wurare daban-daban, har Maka take tafiya da shi ta ajiye shi a majalisai na ilimi ya sami ilimi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na da har ko Imam Malik ma shi ma kusan mahaifiyarsa ce.
Kaga irin abin da Imam Malik shi ma babansa ya yi tafiya mai tsawo, babarsa ta tsaya a kansa ya zama irin haka nan.
Mm. Mahaifiyarsa ce ta zauna a kansa. Mm. Gaskiya ne.
Ka gani, to duk waɗannan misalai ne waɗanda suke sai mu duba mu ga ya suka yi.
Mm.
Ina tuna Ibrahim bin Adham cewa shi yadda aka yi haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babansa ne ya ce masa kullum idan ya haddace hadisi ɗaya zai bashi dirhami ɗaya.
Mm. Mm.
Shikenan ya haddace ya bashi dirhami, ya haddace ya bashi dirhami har ya kai ga wannan mataki.
Mm. Masha Allah.
Baba Sufyan Thauri ta wata ta daga wato wannan kaɗinta, abin kaɗi, wannan me ake ce masa, abin take saƙa da shi, ta ce masa duk inda kake so ka je ka nemi ilimi ka je, wannan kaɗin zai ɗau nauyinka, amma dai aha, amma dai ka riƙa aunawa, idan ka ga abin da kake nema na ilimi imaninka da taƙawarka tana ƙaruwa, to kasancewa iliminka mai amfani ne.
Mm. Abin da take saƙa da shi. Mm. Mhm. Da kyau, ma'ana ita kullum za ta yi ta yi. Mm.
In ba haka ba kuma to kasancewa iliminka mai amfani ba ne, gwara ka bar shi.
Kaga tarbiyya tun yana ƙarami.
Yawwa, to kaga duk irin waɗannan ni da iyali na zaka duba ka ga ya aka yi, duk wanda ya samu nasara ka duba ka ga waɗannan matakai suka bi.
Mm.
Kuma gashi nan a bayyane dukkaninsu a tarjuma zaka ga ana kawo, musamman kuma da yawa daga cikin waɗannan fitattu ɓangaren ilimi da mulki da jagoranci a cikin al'ummarmu, za ga kafin su kai shekara 20 suke zama haka.
Mm. Duk tarihin sananne ne. Mm. Gaskiya ne.
Yawanci ne na dudduba na ga yawanci kafin su kai shekara 20.
Kuma wani abu da ya kamata a ji hankali masu kallo shine, wato kamar su waɗanda aka ce ko dai iyayensu sun mutu ɗin ne, iyayensu mata suka rene su, ko iyayen sun yi tafiya kamar shi Imam Malik. Wato wannan yana nuna mana cewa shi uban ya zaɓo macen da ta dace tun farko, ya kuma ba ta tarbiyyar da ta dace, da haka kasancewa baya tare da yaransa wannan bai cutar da gidan ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ma dai yana nan a tabbatar da ya kamata.
Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi sosai.
Gaskiya ne. Dan da uwar sakalciya ce to ba za ta iya yin wannan abin da suke ba.
Ba zai iya ba, zai ba. Kuma za ga a cikin malamai da dama, malaman hadisi, sai ka ji an ce sun yi tarayya da shi da ɗansa wajen jin hadisi a gurin malam wani, wanda yaron har akwai sama, ɓangaren sama na yara da ake kawo.
Mm. Da kyau. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Yara ne ƙanana ba ma sa riƙe abin da aka faɗa, amma sai ga an je da su wajen waɗannan ayyuka na alkhairi.
Mm.
Kaga duk tarbiyya ce da salaf magabata za ka samu dalla dalla a cikin tarjamarsu.
Da kyau. Mm. Gaskiya ne.
Wataran wani daga cikin magabata yake cewa da sun rabu da matarsa, sun samu matsala sun rabu da matarsa.
Mhm.
Sai aka zo aka ce masa menene ya rabu, wani ya tambaye shi, wani mai raba ku da iyalinka ne?
Mhm.
Ka gani mu yadda ake rabuwa dutse a hannun riga. Sai ya ce ai mai hankali baya tona asirin matarsa.
To duk da arabin.
An duk da an rabu, saboda tana idda bata fita ba.
Da kyau. Mm.
To da ta gama idda kuma sai aka zo aka kuma tambayarsa, wai ni wani me ya raba ku da wancan ne? Sai ya ce na rana da matar wani.
Shi kenan zuwa.
Idan ta zama matar wani. Ka duba irin wannan walatan saul fadl bainakum, kada mutuncin da yake tsakaninku don kun rabu ya zama na kuma babu wani mutunci ba wata kima.
Da kyau. Gaskiya ne. Ya zo ya. Mm.
Duk irin wannan za ka ga akwai misalai da yawa da yawa da yawa sosai.
Mm. Mm.
Kuma misali Hakim bin Hizam, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an rawaito cewa shi daga cikin ranakun da yake ƙirga su ranaku mafi masifa a rayuwarsa, rana ta fito ta faɗi ba wanda ya tambaye shi komai.
Mm. Mhm. Mm.
Shi wannan cikin damuwa yake da takura.
To ba tambaye shi ilimi ba.
Ba tambaye shi kuɗi, kuɗi,
Ok, ba tambaye shi kuɗi ba. Mm-mm.
yawa kuɗi. Har yake cewa watan wani ɗan uwansa yake cewa ne ina son duk lokacin da kake neman wani abu a gurina ka daina zuwa da kanka,
Mm.
ka riƙa da ka turo wani ko ka turo wani ko ka ba takarda zan gane, saboda ba abin da na tsana irin na ga ƙasƙancin tambaya a fuskarka.
Mm. Allah sarki.
To ya za ka duba irin wannan da irin yadda mu rayuwarmu take?
Gaskiya ne.
To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne da ya kamata.
Tarbiyya ce duk ta ja wannan.
Sa'id bin Musayyib an ce idan yana zaune da a gurin babarsa sai a ga kamar ma ba shi da lafiya
Mm. Mm. Saboda tsabar ladabi da
saboda tsabar ladabi da biyayya da shauransu.
mm.
Ɗaya daga cikin malamai ma an ce ko Raja bin Haiwa ne, yana cikin karantar da hadisi baba za ta zo ta fatattake shi ta ce je ya ba kajinta abinci, kuma haka zai tashi ya je.
Mm. Allah sarki. Shi kuma ya Allah ya jarabe shi da irin baba mai masifa kenan, mai faɗa.
Yawwa, to kaga duk dai wannan ni da iyalina ne da kowane ɓangare za ka samu bayanai masu yawa.
Amma duk wannan bai hana. Mm.
Babu Abu Hanifa ma an ce ita bata gamsu cewa Abu Hanifa ya isa ta masa fatawa ba, amma bata ba isa.
Mm. Gaskiya ne. Ya ce sai wani ɗalibinsa ne yake fatawa.
Yawwa, in dai za ta fatawa wani take tura ɗalibinsa ne fa, shi kuma ya tambayi Abu Hanifan ya gaya masa amsa, shi kuma ya gaya mata, amma ba tambayi Abu Hanifa saboda tana ganin yaushe ma aka haife shi.
Eh. Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne masu ban sha'awa waɗanda za a karanta, za akwai jin daɗi ma, akwai nishaɗi wajen karantawa.
Lallai kam kissoshin, kissoshin, eh, akwai nishaɗi a ciki. Eh.
Kuma da misali da yawa. Akwai wani littafi mai ban sha'awa da wai shi Munjidul Khatib.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Munjidul Khatib.
Mm.
Shi Munjidul Khatib ya ɗauko Siyar A'lamin Nubala ne. An san Siyar A'lamin Nubala yana da girma, kan mujalladi kusan 25 ko?
Yana da yawa, eh. Mm.
25 ne ko 15?
Har sama da haka ma akwai mai sama da haka.
Yawwa.
Mm.
To sai ya ɗauko kuma Riyadus Salihin, sai ya ɗauko abuwab babukan Riyadus Salihin, sai ya ɗauko Siyar A'lamin Nubala gaba ɗaya, sai ya karkasa shi, ya karkasa labaran da aka kawo masu ban sha'awa irin wannan gwargwadon babukan Riyadus Salihin.
Mm. Tarihin. Mm. Gwargwadon babukan. To ma'ana Riyadus Salihin amma na kisoshin magabata.
Yawwa, idan aka zo aka ce misali babun da yake magana akan
Biyayya ga iyayensa.
sada zumunci, to sai ya Siyar A'lamin Nubala gaba ɗaya, duk kisoshi da suke sada zumunci sai ya ɗauko sai ya tara su haka, abin sha'awa sosai.
Mm. Duk kissar sada zumunci ta magabata sai ɗauko ta. Da kyau. Masha Allah.
Wanda ga hadisin kuma dama Nawawi yana kawo aya, sannan kuma kai ga misalai da aka kawo maka na aikaci.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Kuma daga cikin fa'idar karanta ita tarihin magabata, kaga shi wannan abu ne da mutane ne kaman kai suka aikata, na haka ba abu ne wanda zai gagara ba.
Yawwa, yawwa,
Ya kaga kenan tarjamar waɗancan nasusun da ka karanta na daga ayoyi daga hadisai, to ga wasu sun jaraba sun yi aikace kuma sun yi nasara, sai kai kuma gani kaga ga nasi ga kuma wannan tajriba, ma'ana ga gogewa wasu da suka gwada suka gani.
yawwa, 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 yawwa. To kamar kuma duk wanda suka ci nasara ma a rayuwarsu har na zamanin nan, yanzu kana so ɗanka ya zama ma babban malamin hadisi, ɗauki tarjamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, ka ga ya aka yi, ya aka yi, wani tudu wani gangare, ka ba ka rinka gaya wa ɗanka labarin.
Mm. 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 Da kyau. Mm. Mm.
In ya kai matakin da zai iya karatu, ka ba shi riƙa karanta, sai ka ga ya zama haka. In ka so ma ka rinka ce masa Albani, nan da nan sai ka ga wannan ɗin ya shiga ransa har ya wannan.
Gaskiya ne. Albani gaskiya ne. Sai ga yana jin wannan. Gaskiya ne. To malam ko shine sirrin Ibn Taymiyyah ne?
Na eh, muna fata insha Allah ta'ala.
Yani ko shine sirrin Ibn Taymiyyah? Na ga yaranka ana cin Ibn Taymiyyah.
Eh, sunansa kenan, kuma fata ya gado mai suna insha Allah.
To Allah ya sa ya gado mai suna naci.
Eh, a gurguje, to kusan wannan shine abin da ya ragu kawai guda biyu ne.
To malam dan mu dan abin a taƙaice saboda lokacin namu ya tafi. Mm. Mm.
Shine akwai rubuce-rubuce na malamanmu kuma magabata wanda sun yi fice a wannan fagen.
Eh. Yawwa, duk akan tarbiyya ɗin. Eh, to shi ma dan ba misalai ɗaya biyu.
Yawwa, to kamar misali kaga Al-Imam Al-Ghazali yana da rubuce-rubuce akan tarbiyya.
Mm.
Akwai wannan Gulamu Sahnun, shi ma na Ibn Sahnun kai, afwan, Ibn Sahnun yana da rubuce-rubuce.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan kuma ga wannan littafin da na taɓa faɗa, shine An-Nasihatul Waladiyya li Abul Walid Al-Baji.
Yawwa. Mm.
Akwai At-Ta'iyya ta Albiri.
Mm.
Sannan kuma da makamantan dai wa'annan littattafan waɗanda su mutaqaddimuna ne in aka kwatanta, domin shekara 1000 kake magana.
Mm. Na'am. Mm.
To akwai masu nazarin tarbiyyar musulunci, za ga akwai wa'annan malaman da suka yi bayani na ɓangaren tarbiyya da kuma ilimi.
Mhm. Na'am.
To wa'annan littattafan suna da kyau sosai, ana iya nazarin su a samu abubuwa da yawa a ciki.
Da kyau. Mm. Na gane.
To kuma sai littattafa, akwai Kitabul Iyal, na faɗe shi shi ma na Ibn Abid Dunya, yana da kyau sosai.
Mm. Mm.
To sai kuma rubuce-rubucen 'yan zamani, malaman zamani, akwai littattafai da yawa da aka an ce tarbiyya islamiyya, tarbiyya islamiyya, tarbiyyar islamiyya.
Eh. Na malaman zamani na tarbiyya da eh, na'am.
To yawanci irin wannan tarbiyyar islamiyya din suna ƙoƙari wajen alakanta tarbiyyar da musulunci da kuma samo dalilai, duk da cewa dai zaka ga gaskiya suna bambanta, wasu dama ba malamai ba ne na shari'a, don haka nan zaka ga watakila za a ce a tarbiyyar islamiyya, amma dai wato bayanan da ake a littattafan da bayan tarbiyyar musulunci ba su za su kawo, su yi ƙoƙari su ga sai lallai sun kawo aya da hadisi a kai.
Mhm. Mm. Mm. Wasu abubuwan ba. Mm. Mm.
To amma dai da yawa wasu suna da kyau kawai an duba littattafan tarbiyya islamiyya, kamar a tarbiyyar islamiyya Muhammad Nur Suwaid, akwai a Tarbiyatul Aulad fil Islam, shi ma ko da yake akwai mulahazat a kansa na Abdullah Nasih Ulwan.
Mm. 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 Eh. Na'am.
Sannan akwai tarbiyyar islamiyya, wasu su tarbiyyar islamiyya na Abdulrahman Nahlawi, akwai a tarbiyyar islamiyya na Abdulrahman Alhazimi, yau Khalid, afwan, Khalid Alhazimi.
Mhm. Mm. Na'am. Khalid Al-Hazimi. Mm.
Yau da dai littattafai haka da yawa masu wannan taken.
Da kyau.
Kuma akwai rubuce-rubuce da maƙaloli da duk aka rubuta a wannan fagen, akwai da Larabci, akwai da Turanci, da Hausa ma akwai, amma da Hausa ba su da yawa.
Mm. Mm. Ba su da eh.
To da Turancin kuma akwai wanda suke na musulmi ne, wasu ma ba na musulmi ba ne, wanda wannan shine ɓangare na biyu.
Mm. Mhm.
Shi rubuce-rubucen 'yan zamanin akwai waɗanda suke na musulmi ne.
Mm. Mm.
To a na musulmin ma za ka iya samun kurakurai da yawa, amma dai na baka matata.
Waɗannan eh matata.
Waɗanda kuma ba musulmin ba, tunda magana ce ta ilimi, to suna da rubuce-rubuce masu kyau sosai.
Mm. Mm.
Gaskiyar lamari ma rubuce-rubucensu da yawa yana fice na wasu 'yan ɓangaren su daga cikin malaman musulunci, saboda zurfin bincike da suke na sanin ɗabi'ar ɗan adam da kuma bin ƙwaƙwafi akan abubuwa da dama irin wannan.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To yana da kyau rubuce-rubucen su yawanci da Turanci ko da Faransanci, wanda za su iya koma da Larabci su yi nazarin su.
Mm. Koma da Larabci ɗin. Mm.
Muna dai da matata tun farko na faɗa.
Yawwa, a ɗora sa ma'auni.
Yawa abin da ya shafi yake da alaƙa da Ya saba alkitabu sunna, ba za mu karɓe shi ba.
Mm.
Yanzu alal misali, wasu daga cikin marubutan tarbiyya din wanda ba musulmi aka ga suna gina duk wani bayani ne akan cewa asalin mutum ɗan biri ne.
Mm. Mm.
Ko? Da haka nan ɗabi'unsa da halayyarsa, yadda ake mu'amala da biri, dole za a riƙa komawa irin bincike-bincike da aka yi game da biri wajen zartar da wasu abubuwa da suka shafi ɗan adam.
Haka suke faɗa. Mm. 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 Mm.
Saboda asalin tushen da aka gina abin akai akan wannan theory ɗin.
Mm.
To kaga musulmi yawwa.
Gaskiya ne. Sannan kuma su kaga Turawa, ko in ce da yawa daga cikin rubucen da ba na musulmi ba, za ga suna ginawa ne kawai akan jin daɗin duniya kawai, yaya yaro na kawai, ya za a yi sa yaro kawai ya more rayuwarsa.
Yawwa, aha, yawwa, yawwa, ya saba, yawwa, biyun ake haɗa.
To kaga wannan mu ya saba na musulunci, mu biyun ake haɗawa, ya ji daɗin duniya kuma ya tsira a lahira.
Yawwa, to ka gani, to wannan yana da matuƙar muhimmanci ya zamana akwai wannan matatar.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma a dunƙule dai, tunda na ga lokacin ya tunkaro mu, ba kowa abin da kowa ya faɗa a wannan fagen za ka ɗauka ba.
Na'am.
Haka nan ma a gaba ɗaya shari'a kana da matata, kuma kana da malamai insha Allahu ta'ala da za su iya saka akan hanya idan baka fahimci wani abu ba.
Mm. Na'am. Mm.
Amma dai alhikimatu dallatul mu'min, ko da ba musulmi ne ya rubutu ba, matuƙar dai rubutunsa abu ne da za a amfana da shi, mai ma'ana ne, to ana iya amfani da shi sai a yi matsarki da nasoshi na shari'a.
Gaskiya ne. Yawwa. Mai ma'ana ne. Mm. Mm. Yawwa.
Abin da ke na kuskure a ajiye shi, abin da yake na daidai dama wannan bid'atuna ne ruddat ilaina.
Yawwa. Yawwa. Gaskiya ne.
Yawwa, to kawai sai a yi amfani da shi wajen wannan.
To Allah ya taimaka. Mm.
Kuma lalle kada a manta da neman shawara da tuntuɓar masana akan waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, kuma da isti'ana da Allah dai, wannan shine babban insha Allahu ta'ala.
Mm. Gaskiya ne. To dama shi yasa shine bambancin shirin namu na musulunci da wanda ba na musulunci din ba. Shi na musulunci akwai takamul, ma'ana yana cike kowane ɓangare.
Na'am.
Za a kalli ɓangaren addini da ɓangaren duniya ɗin, ɓangaren jin daɗi da kuma ɓangaren ɗora mutum akan jadda ya yi abu da gaske.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To da fatan dai bayanan da aka yi malam za su yi ma'ana sosai, za su yi wa masu kallo da sauraro fa'ida sosai.
Insha Allah.
Amma dai muna ƙara maimaita wannan tambayar tamu ta littattafan Hausa. Har yanzu dai ba mu da littattafai da dama na Hausa da za a iya gaya mutane sunayen su littafi kaza da kaza wanda suka shafi wannan tarbiyya ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ban san wasu littattafai da zan iya faɗarsu a matsayin madogara ba.
Ya kai.
Amma tunda abu ne na bincike, a irin ɗan shirye-shiryenmu da muke yi, za mu iya ƙoƙari mu bincike sosai, ƙari mu gani akwai littattafan da suke a yanzu a ƙasa, za a iya cewa a neme su.
Mm. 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 Yawwa, a nemo wa. Mm. Mm. Eh, gaskiya ne.
Yawwa, inda akwai sai mu gaya mutane.
Ba za dai a rasa dama na su rubuce-rubucen malaman jami'a ba 'yan kaɗan haka.
Ba za a rasa ba, akwai su. Eh, ba za a rasa ba.
Ƙila dai ba su shahara ba ne ko ƙila don rashin mutanen ba su damu.
Eh, ba a da akwai su ma.
Mm.
Yawanci ni gaskiya ba na son na ba da littafin da ban karance shi ba.
Eh, na gane.
Yawwa, don na san abubuwa, musamman da ƙananan littattafai irin wannan, nan kada ka ɗora mutane akan abin da za su iya ganin wani kuskure.
Sai ka san me a ciki ba. Mm. Mm.
Amma dai akwai su haka za ka ɗan gaggani.
Gaskiya ne. Eh.
Yawwa, kuma akwai masu kyau a ciki, amma dai zan ƙara bincike domin ya zama nan an samu wanda za a
Yawwa, aka karanta su aka san me a ciki. To malam, Allah ya saka alkhairi. Da wannan kenan za mu iya cewa mun zo ƙarshen bayanai da suka shafi tushen da za a koma a ɗauko tarbiyya, wanda kuma ita ce shimfiɗa ta uku a cikin shimfiɗa 12.
yawwa, maɓuɓɓugar da za a samu tarbiyya ba.
Na kan sauran mu shimfiɗa nawa kenan malam?
Eh, insha Allah. Sauran mu shimfiɗa takwas.
Shimfiɗa tara kenan. Ko shimfiɗa tara.
Eh, saura tara haka, saura tara.
To ban san ƙila tara na tunda yanzu mun yi guda uku a cikin zagaye kusan na 12 kenan muke ciki yanzu.
Eh, eh, ƙwarai.
To kuma muka zo tara nan ban san su kuma a taƙaice su zame su Allah ya da.
A wannan gaskiya wa'annan ba su da, wa'yancan su ne masu tsawo sosai. Amma ina jin kowane shirinmu za mu iya yin biyu har zuwa uku ma in ta kama.
To ya kenan. To shi kenan. To da fatan dai masu kallo da sauraro ba za su kosa da zama da mu ba, domin wani abu ne da kullum ana tare da shi.
Insha Allah.
Da haka matsalar da kullum take cikin gidana take cikin gidanka, ya kamata inda kullum kake tare da ita to ya zama kullum kana tare da maganinta. To baka da ƙwarin magani wanda ya wuce karance-karance, an baka da lokaci kuma wanda ya wuce sauraron irin waɗannan shirye-shiryen, waɗanda abubuwa ne da aka je aka ɓata lokaci mai yawan gaske, aka zauna aka yi karance-karance, ko da ke ba zan ce aka ɓata lokaci ba, aka ba da lokaci mai yawan gaske wajen karanto su, wajen tato su, aka zo ake baka abin da ke shine wato madararsa, madarar karatun yanzu ake baka a taƙaice.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ya za ka ɗauki waɗannan fa'idoji ka aiki da su a cikin rayuwarka, ka gyara kanka, ka gyara iyalinka bisa turba ta addinin musulunci, ku ji daɗin duniya da lahira gabaki ɗaya. Da fatan za a ci gaba da bibiyar wannan shirin don jin sauran bayanai waɗanda malam zai zo mana da su a sauran shimfiɗa guda tara, wanda kuma duk wannan abin da za mu yi shimfiɗa 12 nan sunansa shimfiɗa, ba mu shiga cikin shirin da zurfinsa sosai ba. Duk wannan sunansa shimfiɗa. Muna nan insha Allah tare da malam, za a zo a yi bayanan dalla dalla, filla filla. Za a ɗauko tarbiyyar yaro, za a ɗauko tarbiyyar mai gida, za a ɗauko tarbiyyar uwar gida, za a ɗauko alaƙar kowa da ɗan uwansa, a yi bayanai filla filla, a kawo misalai, a kawo labarai, a kawo ka'idoji, a kawo matsala, a kawo maganinta. A kasance tare da mu, tare da malam a wannan shirin namu na Ni da Iyalina. Da wannan kuma nake a ran bakin ku nake wa malam ƙarin godiya akan ziyara da yake kawo wannan zaure a kowane wani lokaci aka gayyace shi, da kuma ku da ku ba mu lokaci ku saurare mu da kunnen basira. Nake muku godiya, kuma nake gode waɗanda suke kan na'urori, waɗanda suka taya mu gabatar da wannan shiri har yayi nasara kamar yadda ku gan shi. Da wannan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.